Musoma da fadar majalisar wato tuntuɓar juna domin gina Nijar sabuwa ta CCR, inda a safiyar yau ɗin nan 'yan majalisar a ci gaba da zaman taron su na muhawara suka soma gudanar da wato muhawara a ƙarƙashin jagorancin mataimaki na farko na shugaban ita wannan majalisar, cewa da wato Malam Isufu Katambe. 'Yan majalisar dokokin, bayan sun yi bitar sakamakon taron da aka gudanar a ranar jiya tare da tabbatar da shi, sun mai da hankali wajen wato tattauna tsarin gudanar da aiki a ƙarƙashin kwamitoci guda shida da aka girka na ita wannan majalisar, kwamitocin da za su mai da hankali wajen tattauna zantuttuka daban-daban domin gina Nijar sabuwa. Kamar yadda kuka sani, akwai kwamiti wanda yake kula da sha'anin tsaron ƙasa da kuma wato tabbatar ma Nijar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma haɗin kan 'yan ƙasa a tsakankanin su. Sannan akwai kwamiti wanda yake kula da sha'anin harkokin kuɗi, tattalin arziki, bunƙasa arzikin ƙasar Nijar, da kwamitin da ke kula da wato raya al'adu, ba da horo ga 'yan ƙasa da dai sauransu. Su dai waɗannan kwamitoci, a cikin su ne idan Allah maɗaukin sarki ya yarda a ranar gobe za a soma wato aiki domin tsara ayyuka daban-daban waɗanda za su taimaka ma gwamnatin ceton ƙasa da kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, jagorancin ƙasar nan bisa ga ƙa'ida kuma doka da oda. A ci gaba da waɗannan labarai namu, mu sanar da kucewa a ranar jiya shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Birarraki, ta kasance a yankin wato unguwar Gamkale tare da wata muhimmiyar tawaga, inda suka gudanar da wani taron gangami domin wayar da kan 'yan ƙasa, musamman mazauna unguwar Gamkale, akan muhimmancin tsarin nan nasu na gidauniyar ceton ƙasa domin ceton ƙasa. Wato tsari wanda suke ƙoƙarin gargaɗo 'yan ƙasa domin su fahimci muhimmancin gudunmuwar da za su badawa a cikin wannan gidauniya saboda gudanar da ayyuka daban-daban na karuwar al'umma. Mai garin Gamkale, cewa da Malam Sadu Abdu, ya muna ƙarin bayani bayan sun tarbi waɗannan baƙi kamar haka.
Lalle mu dai mun gane abubuwa da yawa. Sai kamin ma ya zo nan ya kire mu communauté urbaine, tous les chefs de village et quartier de na communauté urbaine de Niamey. Ya gwada mini kuɗi da muna kawo, ina ne kuɗi zai shiga, ina ne an sa kudinmu, kudinmu nawa ne mun samu. To wayan wannan ne ya tambaya akan iko a ba shi dama ya shiga shiki anguwanni anguwanni, ya zo shiki anguwa ya kwatanta mutane kuɗin da muna ba, ina ne kuɗin mu yana shiga. Yanzu an zo Gamkal sai bangai, lalle an gani, an gane kuɗi nawa ne mun samu, nawa ne an kashe, nawa ne an saura. Kwamsa wannan duka mutane sun ji shi. Mun kira mutane, mun ce musu kun gani dai in tayya bai kare ba, aiki bai kare ba. Mu kawo mu porte na FSSP suna buɗe, duk wanda yana da kuɗin shi kar mu yi gajiya, babu gajiya, sai dai mun gani bayan an saru wannan insha Allah, sai dai mun gani bayan abu wannan insha Allah ma wallahi muna gani bayan su, paske mun san muna da mutane abinda mun ji FSSP suna yi, mu ba mu biya shi, sai Allah ya biya su. Paske wanda ka ɗauki albashinka kai da kanka ka sashi cikin fond, ba ko ba komi ne yana shi kenan. Wallahi mun gani yanzu kowa na mutanen gama kowa ya gane, mun gane ƙwarai da gaske. Mun cire shi akan mu ma cikin Niger Gamkale muna yi mu kawo taimakanmu, paske mu jardinier ne. Yanzu lokacin damana ne muke, in dai ruwa ya shiga muna yi mu yi wata 7 ba mu samu ko salatu guda ba. Da salatin Gamkale, in an ce salatin Gamkale ne ya yi, to kowa yana son shi. To muna so wannan a zo a gani, a diba abun da za a yi muni insha Allah. Mu ma in dai an gyara muni wuri jardin wannan, to an da an ce legume ne, mu ma muna yi mu sa shi cikin kasuwa da arha insha Allah.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram a ranar jiya ya jagoranci sabgar soma gwaji domin wato gano cutar nan ta sikila, cewa da emasi a turanci, da kuma yin maganinta. An gudanar da taron ne a gidan likita na Sabon Gari da ke garin Damagaram. Maryama Nuhu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Yau ce rana ta duniya da aka ware don tuni da masu fama da ciwon sikila ko emasi, wanda a dalilin haka ne a yau a jihar da Magaram gwamnan jihar da Magaram Kanal Masalaci Muhammad Sani tare da tawagar da ke rufa mishi baya da masu ruwa da tsaki a fannin kiwon lahiya aka kaddamar da fara gwaji na wannan ciwo na emasi, inda jawabi na farko shine na wakiltaccen hukuma na da'irar da Magaram cewa da Ade Isufu Mamman ya yi jawabi na barka da zuwa musamman ma ga wannan mahalarta taro na fatan a yi wannan taro lahiya a ƙare shi lahiya. Daga nata waje mai disen Konalal Burema Sumana Maryam, wadda ita ce babbar darakta ta santar na masu wannan ciwo na emasi a babban birnin Yamai, ta yi mana bayani menene dalilin zuwan su nan da Magaram.
Mun zabi da Magaram ne tunda mun san a Niger da Magaram yahi duk jihohi mutane. A da Magaran wajen Hopital National de Zinder suna hawa da kula da 'yan emasi. Emasi kinan yana da yawa a cikin garin da Magaran. Muna so nan zuwa gaba in Allah ya yarda a samu abu da wani santar mai kula da 'yan emasi a jihar da Magaran. In mun samu santar kin a da Magaran, kun ga mutanen Difa suna zuwa, mutanen Agadez suna iya zuwa da Magaran, ya yi musu kusa da su ta hanya mai. Mutanen Maradi suna iya zuwa, kuma ga da Magaran nan masha Allah al'umma yana da yawa.
Sai kuma jawabi na gaba shine na gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, inda ya fara da cewa:
Dan kaga mutum haka baka iya kace yana da malatin, saboda ita malati wannan a cikin jini take, kuma kaman gado ne ake yi. Balantana ma wanda suke arme na gida, duka samari da 'yan mata lokacin da za su yin arme yana da kyau su je su diba su gani, wai shin ni ina da wannan kwai na cutar ga, wai ita ma tana da kwai na cutar ga? To in ku duka biyu kuna da kwayayen nan cikin jikinku, ƙara ku shafa mu juna lahiya. In ba haka ba, ba za a hana ku ku yi arme ba, amma ku za ku sha wahala. Allah sa an gane.
Mu tunatar da ku cewa wannan gwaji zai ɗauki kwana 2 ana gudanar da shi ba tare da an biya ko anini ba. A nan da Magaram za a yi wannan gwaji ne a babbar likita da kuma CSE Sabon Gari, CSE Dispensaire.
A da Magaram ɗin har wa yau a ci gaba da wato wayar da kan 'yan ƙasa domin sanin muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba akan ƙoƙarin da take yi na tabbatar da zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Alhaji Muhammadu Sule da aka fi sanu da suna Dan Feti ya gudanar da wani babban taro na addu'o'i a wato garin Gidimuni da ke cikin departament ɗin da Magaram ta Kaya, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasu Muntari daga da Magaram.
Kamar da yadda yake ci gaba da yi yau da 'yan kwanaki da suka shuɗe, babban mashawarci a fadar shugaban ƙasa wato Alhaji Muhammad Sule wanda ake kira da suna Dan Feti, akan haka ne yau ma ya sallama a cikin karkarar wato Lasuri cikin komin ɗin Gidimuni, departament ɗin da Magaram ta Kaya, inda a can tubarkalla tururuwar al'umma musulmi suka kasance, inda aka yi addu'a, aka yi karatun Alkur'ani, aka yi salloli, sannan aka yi alkunutu, duka domin fatan Allah maɗaukakin sarki tutal mulki man tashawu ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da ƙasashen nafiyar nan na yankin Sahel wato IOS, sannan Allah kare mu da dukkan waɗansu fitintunu na gida da kuma ƙetare. Wannan sabga ta samu karamawar prefe na departament yan wato da Magaram ta Kaya, Kapitan Alhaji Adamu Bawa, da kuma magajin gari na karkarar wato Gidimuni, da malamai magada annabawa da sauran tubarkalla jama'a waɗanda aka gayyata. Kuma tubarkalla kira ya yi kira, gayya ta yi gayya, wannan al'amari na Allah, wannan al'amari na addini, jama'a sun shaƙu a kan shi ta kowane fanni domin yin waɗannan addu'o'i ga ƙasarmu da kuma ma fatan Allah maɗaukakin sarki wannan damuna ta tunkaro Allah tabbatar man da alherin da ke ciki ya kuma kaɓe mana afatan da ke ciki. Mu sanar da ku daga bisani Alhaji Dan Feti inda ya jawabi kamar haka.
Ko a gona in dai akwai kredi a waya, akwai kuɗi a wayarka, in mota ba ku raba da alamun mota, ku yi kiran magabata ku ce ranka da mu akwai ta mota ta bunan, ya kamata a san wata mota ce wannan mota. To wannan abu shi ne ka kwanci duk ƙasar duniya da kada wani lahiya ba magabata da sarakuna haɗin kai shi yake ka zaman lahiya. Ko kuda ya wuce ku faɗi, ba sara ba ne ba, ku ci ani ban saran wannan abu ba sara ba ne, kare ƙasar mu ne da garin mu, sai a kawo wata guba abin ne a garin.
Haka shi ma daga nashi wajen wato ade wakiltaccen hukuma na karkarar Gidimuni da kuma ɗaya daga cikin wato magada annaba malamai su ma sun yi jawabai daban-daban. Sannan ne daga nashi wajen Prefe na Departement ɗin Damagaram Takaya, Kapitan Alhaji Adamu Bawa, inda ya toho albarkacin bakin shi kamar haka.
Haka ne doka yake. Kenan mu duka mu bi doka. Doka yana bi kowa, da mai kuɗi da mai iko da talaka duka. Talaka kakkare da iko, iko bai da talaka, paske saboda ku muke. In ba ku gyara muku ba, mi za mu yi muku? Shi komi masala ku bi shi da ruwan sanyi, ku zo mu gane mu juna. Bai komi mutuwa ne da bai da magani ba, amma wani ƙaramin rikici duka ku zo mu gane mu juna. Kenan kun gani abin ga 'yan ta'adda ko mugu, ku yi gudu ku zo ku gai.
An yi addu'a zuwa ga mai girma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, haka zuwa ga Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da dukkan mambobin gwamnatin ƙasar nan tamu. Wannan mambobin gwamnati waɗanda ke yunkuri na ganin an samu sabon lumhashi a jamhuriyar Nijar da ake kira da suna wato refondation. Akan haka waɗannan addu'o'i an yi su domin Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon su ta kowane fanni don kare ƙasarmu gabas da yamma, gusum da arewa. Bayan haka an yi addu'o'i tubarkalla sojojinmu waɗanda ke kan iyakoki daban-daban, waɗanda ke cikin daji daban-daban, waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa dare da rana domin kare mutuncin ƙasar nan. Allah ba su sa'a kan makiya, Allah kare su da dukkan waɗansu 'yan tada zamna tsaye. Allah ba su sa'a cikin irin wannan kokowa da suke don kare ƙasarmu da al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya. Sannan waɗanda Allah sa suka ji rauni, an yi addu'a Allah koro musu da manzan sauƙi. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, wannan taro na karkarar Lasuri ya yi addu'a Allah sa kwanciya hutawa ce, mu da muka yi saura Allah kamar cika da imani.
Mu gangara zuwa jihar Tawa domin sanar da ku cewa a ranar Laraban nan da ta gabata, firefe na gundumar Illela cewa da Abdu Isa Kajibu ya jagoranci wani taro tare da matasan karkarar Illela gabaki ɗaya domin wayar da musu da kai akan muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abokin aikinmu Abdulrahman Isaka daga Tawa ya haɗa mana rahoto kamar haka.
A ɗakin shawara da ke ma'aikatan magajin garin Illela dai nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taron wanda ya haɗa ilahirin 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, kamfuna na aika sakonnin kuɗaɗe, istasun ne masu sai da isansu da dukkan waɗansu masu haɗa aji. Makasudin wannan zaman taron da shine a tattamna a wayar da kanun al'umma bisa abubuwan da ke faruwa rashin tsaro, musamman ma masu sai da ma 'yan ta'adda man fetur. A lokacin da ya ɗau jawabi, shugaban gundumar Illela Abdu Isaka Jibo ya kai babbar godiyar shi ta magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani.
Muka tantamna tare da wannan 'yan kasuwa musakan fanni na tsaro, gudunmuwar da ya kamata su kawo wajen tsaro na ƙasa da nasu na kansu, da kuma irin matakan da ya kamata su ɗauka tun kafin wata ɓanna ta abku. Insha Allahu mun tantamna da su, kuma a dukkan alamu mun ba su dama kowa ya magana, sun gwada mana da sun yarda da wannan abun, sun ba da goyon baya 100%. Kuma ina ganin insha Allahu wannan mataki da suka haɗi za a ɗauka ya danganta da cewa a komo da tarbiyyantar da yara kamar yadda aka sani da, saboda duk wani abubuwan da muke gani matasa suna yi wannan ɓanna rashin tarbiyya ne. Ita kuwa tarbiyya daga gida ake ɗauko ta. Kenan mun ja hankalin mutane sosai, musamman mata sun yi magana game da 'yan uwansu mata cewa ya kamata su sa ido kan tarbiyyar yaransu.
Magajiyar gari ta Illela Maryamu Munkaila da kuma kwamishina na 'yan sanda reshen gunduma Illela su ma sun kawo sahihiyar godiyarsu ga al'umma da ke ba su goyon baya akan kuma musamman jinjina ma jama'an tsaro da wakilan nasu goyon bayan da suke kawa wajen tsaron lahiya al'umma. Bayan jawabin na sauran magabatan daga nasu wajen uwayen ƙasa, sarakunan gargajiya su ma ba a bar su baya ba, sun toho albarkacin bakin su ta bakin sarkin Adar mai martaba Habibu Umani da mai martaba sarkin Tajaye, dukkan su ga abin da suka cewa.
Ina ganin duka wanda ga haraka dai da dala yau duk an kirayo su kuna nan zamne, ya kwatanta muku da cewa a bar wasa da ɗan abin da aka samu, kuna baro su can, kuna liƙiƙiya, kuna tahowa, kuna baro arzikin ku can cikin ran aiki. To mutanen nan suna biyan mu sau da ƙafa ne. To don haka kenan ku tashi tsaye, ku san wanda za ku yi Da harkokin nan naku na kuɗi.
Wajen tsaron kasa muna kira gare ku, sojawan ga ɗiyanku ne, kannanku ne, yan uwanku ne, dare da rana suna biye da kasa, suna bida abin da ya kawo muku zaman lahiya. To ko ku ku kama musu, in ba ku kama musu abin bai tafiya daidai. Bai tafiya daidai. Ko ku fa soji ne, abin da kun ka gani in suna kusa ku faɗa musu, in suna nesa ku yi ma wanda zai faɗa musu telefon ya faɗa musu.
A ƙarshe muna ƙara tuna muku da cewa a wurin wannan babban zaman taron, cikin farin ciki da fahimtar juna, kowa ya yi na'am kuma ya yi magana mai kyau domin kawo goyon baya ga jama'an tsaronmu don ci gaban wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
Mu je a ƙasashen ƙetare, hasali ma a ƙasar Amurka, inda Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje reshenta na Amurka suka gudanar da babban taro na sabunta babban biransu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Bayan da aka samu gudanar da zaɓe a cikin haske da adalci a ranar 26 ga watan Mayun da ya gabata, mambobin wannan sabon biro na Majalisar Koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen ƙetare reshenta na Amurka sun samu gudanar da babban biki na girka shi wannan biro a ranar jiya Asabar 28 ga wannan wata na Yuni da muke ciki, shekara ta 2025, a ofishin jakadancin ƙasar Nijar da ke birnin Washington na ƙasar Amurka. Sabon shugaban biron na 'yan Nijar da ke ƙasashen ƙetare reshen Amurka ya yi amfani da wannan dama a cikin bayanan da ya yi domin kira na musamman zuwa ga duk lahirin mambobin wannan majalisar da su ba da haɗin kai, su zagine sosai domin aiki don ƙasa. Sannan kuma ya kai gaisuwa sahihiya zuwa ga duk waɗanda suka yi ruwa da tsaki aka samu wannan biro ya samu girkuwa. Shugaban kula da harkokin jakadanci na ƙasar Nijar a birnin Washington na ƙasar Amurka daga nasa ɓangare ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma mambobin wannan sabon biro da aka girka. Bugu da ƙari ya kira su zuwa ga zaginewa ga aiki da kuma kakkaɓe dukkanin wani bambance-bambance da wariya daga cikin tahiyarsu. Ya ce a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan shine zai ba da dama a samu a gudu tare a tsira tare. Mu sanar da kucewa dai shi dai wannan sabunta biro da ake ci gaba da yi ko ina a faɗin duniya inda 'yan Nijar suke a ƙarƙashin inuwar wannan majalisar koli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen ƙetare, ya samu wannan ƙaimi ne daga magabatan ƙasar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya buƙaci a sabinta mambobin biruruwan domin a samu a girka biruruwan da suka dace da wannan sabuwar tahiya ta ƙasar mu Nijar, saboda su ma 'yan Nijar da ke ƙasashen ƙetare su ba da tasu gudunmuwa sosai domin gina Nijar sabuwa. Kuma da masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu. Abdulrahman Sidi Sha'ibu na nan tare domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan.